So, salamu alaikum. To, ga yadda ake yin KYC na wannan mining da Oga Lawan ya kawo. So yadda abin yake shine mutum ya shiga app nashi, bayan ya rajista ya shiga app nashi kamar haka. Abin da zai yi shine zai zo sai ya danna wannan option na saman nan mai kaman kan mutum ɗin nan. Yana dannawa zai kawo shi page kamar haka. So nan wurin KYC ɗin nan sai mutum zai dan tsaya ya gama searching nashi, sai ya samu KYC, ya danna wannan wurin KYC din. Yana dannawa zai buɗe masa page kamar haka. To amma mutum yana da buƙatar ya samu network mai ƙarfi, saboda gaskiya abun suna yin live video ne, to da buƙatar a samu network mai ƙarfi. Sai mutum ya danna nan, yana dannawa zai tambaye shi cewa hotonka ne ake so ka saka a nan wurin, hoto mai kyau. To abinda mutum zai kai tsaye kawai ya tafi kan gallery sa. Mutum dama yana da hoton shi wanda yayi kaman passport. In mutum yana da hoto kamar wanda ya ɗauka passport, to zai ɗauka sai ya shiga gallery nashi. In kuma babu, sai ya ɗauka a wannan lokacin. In ya ɗauka sai ya zo sai ya ɗaura shi. To ga hoto nan mun riga da mun ɗaura a nan. Abin da ya saura shine mutum sai ya shiga wannan update ɗin. Ya danna update ɗin nan, sai mutum sai ya ɗan tsaya ya jira, zai yi searching. Bayan ya yi searching zai kawo ka page na gaba, shine nan. To nan abin da mutum ya kamata ya mai da hankali shine na wurin ga yanayin yadda suke so mutum ya yi hoto ɗin. Ba sa son irin wannan, ga yanayin da mutum suke so ya. Sannan kuma ba sa son mutum ya saka wani wannan hula ko kuma glass a idonsa. Sannan kar ka je ka wurin hasken da hasken rana yayi yawa. Kenta mutum ya dan samu wurin da yake da dan duhu kaɗan hakan nan, ba wai duhu a can ba, amma dai kar ka shiga wurin hasken rana. Abin da suke so kenan, ba sa son haske ya haskaka fiskan ka sosai, don suna son su ga asalin ka. So in mutum ya tashi ya gama tabbatar da lalle ya samu abubuwan da suke so za a yi wannan, ya sa ya samu wuri mai kyau, background mai kyau, kuma ya daidaita, ya yi shirin daidai zai ɗayi wannan video live ɗin, sai ya danna wannan start verification ɗin nan. So mutum ya danna wurin wannan start verification ɗin nan, abinda za su yi, za su tambaye ka kamar dai yadda muka yi na Satoshi. Dole suka yi mining na Satoshi ko na Pi suka yi verification na sun san yadda video live yake. Za ka saka kyamara ne a gaban fiskanka, sai ka tsaya na ɗan wani lokaci, zai nuna maka yana connecting. To ya nuna maka yana connecting, ka ɗan bashi lokaci, da buƙatar kuma ka samu network mai ƙarfi. Kana ɗan bashi lokaci, za su nuna maka cewa please ka wato move your face closer, wato kaɗan suna tambayan ka cewa kaɗan matso da fiskanka. So in ka tashi wurin matso da fiskan nakan, za su nuna maka wani round ne kamar yadda kuka ga fiskan matan na nan. To ka tabbatar da fiskan ka kamar yadda kuka ga fiskan wannan matan, ka tabbatar da kai ma fiskan ka ya shiga cikin wannan round ɗin da suka nuna maka a fiskan wayanka haka nan za su nuna maka. To ka tabbatar da kai ma fiskan ka ya shiga wannan wurin, kuma ka tabbatar kana kallon kyamaran ka. So za su ce maka bayan ka yi wannan abun, kana yin kan bidiyon fa kenan, za su ce maka to ka ɗan riƙe wayanka, ka ɗan tsaya na wani lokaci. Ka ɗan tsaya na wani lokaci, za su yi searching. Bayan sun gama searching, su da kansu za su ɗauka, ba wani abu da za ka yi, kai dai kawai ka dinga bin umarnin su. Suna ɗauka za su ce maka to ka jira, za su nuna maka cewa suna verifying. To in ka jira suna verifying, ka samu network naka mai ƙarfi, to insha Allah suna gama verifying, abin da za ka gani na gaba shine za su nuna maka cewa verification complete. Shikenan ka gama KYC su. KYC su babu wahala. Kana ganin verification complete nan, ka gama KYC su. To kuma shi wannan KYC ɗin, kamar yadda na faɗa a bidiyo na register da na yi na wannan mining ɗin, wannan shi wato ainihin KYC ɗin shi ma akwai kyauta na musamman da ake wa duk wanda ya yi KYC. Akwai kyauta na musamman. Sannan akwai kyauta na musamman da duk wanda ya kwana wato ainihin 7 yana mining bai fashi ba. Sannan akwai kyauta na musamman ga duk wanda ya gayyaci mutane. So da haka KYC yana da matuƙar muhimmanci mutane su yi. Yadda ake KYC na shi kenan.